Bismillahir Rahmanir Rahim. Mutunci na kashi na 19. Shi ma share hawaye yake yana ƙoƙarin ɓoye kukan shi, amma abu ya ci tura. Bai san lokacin da kuka ya subuce mishi ba kamar wani ƙaramin yaro. Haka ya fara rerawa. Amrish ta ce, "Amma ina za mu je yanzu? Inna da baba sun mutu." Dauriya ya ce, "Akwai Allah." Sai da suka gaji dan kansu kafin suka sallashi kansu. Amrish kallon kafar shi ta wanda yake a kumbur ta ce, "Amma me doctor suka ce?" "Dole sai yi min aiki a ƙafata, ta samu matsala, ba zan iya takawa ba." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Sadauki, to ayi aikin mana, ba zan iya jure ganin ka a haka ba. Ba mu da kuɗin aikin, Amrish. Amal da ke tsaye a gefe tana sauraron sa ta tausayin shi ya shiga zuciyarta. Ƙara sa wurin shi ta durƙusa ƙasa tana kallon ƙafar tashi. "Sannu," shine abin da ta faɗa. "Yawwa," ya amsa. "Ya haƙuri," ta faɗa tana ɗauke kai tare da share hawaye. Bai amsa ta bai ɗauke kai, shi ma yana jin hawaye suna bin kumatunsa. "Ya ƙafar taka?" "Doctor sun ce sai an aiki, ba zan iya takawa ba." Ya san samun kuɗin aikin zai yi wahala, domin ko rabin kuɗin baya da shi, balle ma a yi maganar duka kuɗin. Ba ƙaramin kuɗi suka ambata mishi ba. Amal shiru ta ita ma duk basirarta ta toshe, zama ta a ƙasa gefen shi ta ce, "Na gode da taimako na da aka yi. An ce dalilin cire shi a cikin gobarar ya sa har ka faɗi a ƙasa. Kuma dalilin shi ya sa ka ji ciwo, na sani. Ku yi haƙuri, kun haɗu da mai baƙar ƙaddara, wataƙila babu baƙin ƙaddara a taku ƙaddarar. Ku yafe min." Kallon ta ya jin magana da take yi. Amrish ta riƙe tana lallashin ta ganin kukan da take yi. Shi kan bai ce komai ba, sai kallon su kawai da yake yi. To ranar sadaka uku, bayan mutane sun gama sadaka sun watse, Sadauki ne ya shigo ɗakin shi inda su Amal suke da zama, domin ɗakin inna gaba ki ɗaya ya ƙone. Kafa ɗaya yake iya tafiya da shi, ya riƙe wani sanda yana dogarawa da shi. Ganin shi yasa suka sassaka hijabi suka gaida shi. Amsa ya ɗauki Zain wanda yake miƙo mishi hannu. Idan ka ga yaron zaka rantse ba ƙauye yake ba da zama ba, wani irin hasken fata da sheƙi da suke jikin Zain ɗin. Gashi yana girma yana ƙara yin kyawu. Zama ya kan kujerar da yake tsakar ɗakin ya kalli Amrish ya ce, "Amrish," ta ce, "Na'am." "Kina da manemi ne? Idan akwai ki fito da shi ne muku aure, saboda ni zan koma can Abuja. Zan yi buga-buga na ga na samu kuɗin gyaran kafata, don ba na iya tafiya da shi a hakan." Amrish da har ta rame kwana uku ta sa hannu ta share hawaye. Sannan ta ce, "Ko da ina da manemi ba zan iya aure na tafi na barka cikin wannan halin ba. Ni ma idan ina gefen ka zan iya taimaka maka da wani abu. Wala ba zan iya yin aure ba sai na kai ma kayi." Kuka ne ya ƙwace mata. Amal ta tashi ta ce ta je wurin ta rungume ta tana lallashin ta. Ɗago kan shi idanun shi sun yi koma red. Shi fa wallahi da Amrish ta san bakin cikin da kukan shi yake sa ta, da ko hawaye ba za ta bari ya zuba daga idanunta ba. Kallon Amal ya ɗauke kai na kallon gefe ya ce, "Ke kuma yaushe za ku tafi da Zain?" Amal ɗago da kai ta ce, "Kana tunanin zan iya zama a duk inda zan je lafiya ƙalau ba tare da tunanin ku kai da Amrish ya takura min ba? Ba ni da imani ne da zan tafi na barku a cikin wannan halin?" Kuka ne ya ƙwace mata, ta kasa controlling kanta. Ta ce, "Ina zan je idan na tafi? Ba ni da kowa. Zan da kuke ganin sa shege ne, bayi da uba. Ban san uban shi ba, ƙaddara ta ba ta da kyawu. Na so na faɗa su inna, amma sun riga ni gidan gaskiya. Allah ne maka ɗauki rayuwata." Cikin mamaki Amrish da Sadauki suke kallon ta. Bai san lokacin da ya ce, "Zain ba shege ba ne ba, kada ki ƙara kira shi da wannan sunan, kina ji na?" Girgiza kai da ta ce, "Wallahi shege ne, ba shi da uba." "Ki daina ce mishi shege, ko baki ji ni ba ne ba?" Idanunta sun yi ja sun koma ciki ciki tsabar kuka. Amrish ta riƙe ta ce, "Ki daina kuka." Dan fusgiya ta ce, "Kuka shine mafita a rayuwata, babu abin da zan yi wanda ya fi kuka. Wallahi idan ban yi kuka ba zuciyata za ta fashe. Ki bar na yi kuka Amrish, ki ƙyale ni na yi kuka don Allah." Cikin kuka ta fara ba su labarin abin da ya faru, sai da ta zo ƙarshe ta ce, "Kuna ganin zan iya yafe wanda ya min fyaɗen nan? Wallahi sai na sa rayuwar shi a masifa da bala'i kamar yadda ya sa ni." Tashi Sadauki ya ɗauki sandar sa yana dogarawa har ya fita a ɗakin. Sai da zuciyarta ta ɗan yi sanyi kafin ta tashi ta je ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙi Allah ya bata ikon neman shi. Wannan kenan. To gobe da sunan twins gidan su Nabil cike yake da mutane, ƙawayen Ammi da 'yan uwansu ne. Amma ta lalle ja da baki a hannunta da kafarta. Sannan ta yi kitso ƙanana, ta yi kyawu sosai ba na wasa ba. Sa'an ta Ila da Nur ma sun yi kitso da lalle, su ma sun yi kyawu sosai. Twins ne kwance a gefen Ammi sun yi kyawu cikin pink dress ɗin da aka yi musu. Anta Ila ta ce, "Ammi, ya kamata a huda kunnen baby a yanzu ko?" Ammi ɗagowa ta ɗauko leda ɗan kunnen da yake kan bed ɗin ta ce, "Gashi da mantawa ne wallahi." Karɓa Ila ta ɗauko bebin ta fara hudawa. Rufe ido Ammi ta jin kukan yarinya ya cika mata kunne. Da sauri ta ce, "Dole Ila, fita da yarinyar nan ku je ku huda a waje, kada ta sa min ciwon kai." Aƙila fita ta da yarinyar a hannunta, ita da Nur suka haɗu suka huda kunnen nasu. Kyau kunnen nasu yayi sosai.
Yarinyar ma nan kyawun ta ya ƙara fitowa fili. "Wow, Aunty Ila, the baby look exactly like me." Harara Aunty Ila ta wurga mata ce, "Nur, baki da kunya, kina ganin yarinya tana kama da ni kice tana kama da ke. She look like me, not you." Dariya Nur ta, ai sai dai a ce ta yi kama da Aya Nabil, don wallahi ta fi mu kyau. Duka Aunty Ila ta kai mata, ta miƙe da gudu ta bar wurin tana dariya. Aunty Ila shiga ta ciki da bebin ta kwantar da ita. Dadi ne shigo ya ce wa Ami zai wa yaran raɗin suna. Farkon kiran sallah ya musu a kunne, sannan ya raɗa wa namijin Hanif, macen kuma Hanifa. Amma ta ji daɗin wannan suna da aka sanya musu. To washe gari an yi suna lafiya, an gwangwaje, an ci abinci masu kyau, an sha drinks har an ture. Sai dai mu ce Allah ya raya Hanif da Hanifa. Amin. Nabil ya kwanci akan bed na Amme na baccin shi cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa. Amma ce ta shigo ɗakin a ajiye da twins a hannunta wanda suka dawo daga karɓar allura. Gani yadda ya shame shame akan bed ɗinta yana bacci yasa ta ce, "Kai Bil, tashi ka koma ɗakin ka idan bacci za ka yi." Ido ɗaya buɗe a hankali na kallon Ammi. Ɗan turo baki ya cikin muryar bacci ce, "Mommy, bacci fa nake ji sosai. Jiya mutane sun cika gidan nan sun hana ni bacci." "To shine sai kan gado na kuma sannan za ka yi baccin? Baka da gado ne, Bil? Ka girma fa, ya kamata ka rinka sanin ka girma, amma kullum sai ka ƙara koma kamar yaro kake." Jin amma tana mishi hayaniya a kaya sa ya miƙe a ɗan fusace bar ɗaki yana gunguni. Murmushi kawai amma ta ce, "Allah nuna min matar ka son." Yana shiga ɗaki ya faɗa kan bed nashi, jin wayar shi yana ruri ya sa ya miƙa hannun shi. Idanun shi a rufe ya kashe wayar ya ci gaba da baccin shi cikin kwanciyar hankali. Wannan kenan. To a cikin satin wata rana suna zaune a ƙarƙashin bishiyar da suka saba zama ita da Amrish da kuma Zain, wanda ya dame ta da kukan yunwa. Tagumi ta tana tunanin abin da za ta bashi ya ci. Yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa kenan? Amal Amal shiru kawai to, domin idan ta buɗe baki magana mai daɗi ba zai fito daga bakinta ba. Sadauki ne ya fito yana tokarawa da sandan da ya zama abin dogaro a gare shi. Ganin halin da suke ciki yasa ji tausayin sosai. Ƙarasowa wurin sa ya zauna a gefen Amrish ɗin. "Sannu amma, yauwa sannu, na zo ne mu yi magana da ku." Mai da hankalin suka yi zuwa gare shi ya gyara zama ya ce, "Ina so mu bar garin nan domin samun sauƙin rayuwa. Ina son zuwa wurin da zan iya aiki in samu kuɗi ko da da ƙafa ne, da ƙafa ɗaya ne." Amal ta ce, "Ina kake ganin za mu koma kenan?" A 'yan kwanakin nan da inna suka rasu ya zama mata tamkar yaya uwa ɗaya uba ɗaya. Amrish ma ta zame mata kamar ƙanwawa, kuma yadda suke son Zain haka ne yasa take ƙara son su tare da kuma shaƙuwa da su. "Abuja za mu koma gobe insha Allah idan kuma kun yarda." Amal kallon shi ta haƙiƙa ita yarinya ce amma tana da zurfin tunani. Duk da wani lokaci tana da wauta. "To ina za mu zauna? Ka tanadi wurin da za mu zauna ne? Sannan ka san sana'ar da za mu fara ne idan mun koma can ɗin?" "Babu, amma mun yi magana da doctor ɗin da na kwanta a hospital ɗin shi ranar da kuka kai ni ke da marigayya. Allah ya ji kanta da rahama. Na kira shi na ce nema min gida ɗan madaidaici, kuma ya gaya min cewa an samu." Amrish ta ce, "Za mu koma Hamma, idan ya so ko wanke wanke sai ina yi a gidan masu kuɗi ina ciyar da mu." Amal wacce idanunta suka yi ja ta ce, "Ba zan taɓa barin ki aiki a gidan mutane ba Amrish, rayuwa ta lalace yadda ba kya zato. Gara ni ne nema na ba mu tunda ni ba budurwa bace ba a halin yanzu." Ta magana tana share hawaye da bayan hannunta. Gyaran murya yayi. "Dama na tambayi ra'ayinku ne domin kuna da haƙƙin haka ɗin, tunda ku amince ku je yanzu ku shirya 'yan kayayyakin ku, gobe da safe sai mu tafi kawai. Akwai kuɗi a wurina domin kafin baba ya rasu ya nuna min inda ya yi ajiyarsa. Na faɗa mai gari, shi ma ya ce na ɗauka tunda ina da baba Allah bai taɓa ba su haihuwa ba." Tashi suka za su je su fara gyara kayan ya ce, "Zan aboki, zo mu zauna ko?" Karɓar yaron ya zauna da shi a gefen shi. Aljihun shi ya ciro wani biskit ya ɓare ya bashi. "Gashi, ci ko?" Karɓa ya fara ci, Amal tana kallon sa har ta shige ɗaki. Wannan kenan. To a gari sun shirya tsaf, sun haɗa kayan su cikin wani babban Ghana must go. Mutanen gari ne suka taru, kowa yana baƙin cikin tafiyar su. Sadauki a ya ringa ba su, sannan ya ba su dalilin da yasa ya ce zai tafi ɗin. Mai gari ya gamsu da dalilin hakan, haka yasa suka amince musu da su tafi ɗin. Safiya sai kuka take yi, ta yi sabo da Amrish da Amal, ga kuma soyayyar Sadauki da yake ɗawainiya da ita. Ganin kukan nata yayi yawa ta rungume Amal yasa ya matso wurin ta cikin kwantar da murya. Ya sa lallashin ta ya ce, "Please ki daina kuka na haka Safiya, so kike kanki zo yana ciwo?" Girgiza kai ta tana share ƙwalla, cikin murya kuka ta fara magana. "Na yi sabo da Amrish, ita ce ƙawata, sannan ka san ina son ka. Mai rasuwa mata ce ka aure ni, amma ban san mene maka ba da ka tsane ni." Matsowa wurin ta ya sa hannu a fuskar ta ya fara share mata hawayen da yake sauka. "Ki daina kuka, ban tsane ki ba. Kawai na ƙi auren ki ne saboda ba ni da halin yi. Amma idan Allah ya kaddara zan aure ki sai ki ga na zo na aure ki mun tafi." Riƙo hannun shi ta ce, "Ka yi min alƙawari zaka dawo?" Lumshe ido, "Ba zan yi miki alƙawari ba, amma zan da duk inda naje zan zo na aure ki domin cika burin innata." "To kai ma alƙawarin duk inda ka je zan kasance a cikin zuciyarka." "Na yi miki alƙawarin haka." Ciro zobe ta daga hannunta ta ce, Wannan na siya tun ina yarinya, gashi na girma da shi. Kamo yatsan shi ɗaya ta sa mishi ta ce, kai alƙawari ba za ka cire wannan zoben ba. Kallon zoben ya gani yadda ya yi kyawu a hannun shi yasa ya ce, na yi alƙawari. Rungume Amrish ta ce, sai kun dawo aure na da Hamma Sadauki. Amrish ita ma ta ji daɗin hakan. Amal ma ta rungume ta ce, Allah ya nuna mana lokaci. Karɓar zan ta ce, ɗana Allah ya raya min kai. Amin, duk wurin suka amsa. Shiga motar da suka kira wanda har sun sa kayansu a ciki suka yi. Suna ɗaga yan ƙauyen nasa hannu suka tafi. Sadauki ɗauke kai daga kallon abokan shi wanda suke hawaye. Shi ma hawayen yana bin kuncin shi. Amal da Amrish ko kasa riƙe kukan suka yi. Gane da suke kuka yasa ya daure ya ce, kukan meye kuma wannan ɗin? Za ku rufe mutane baki ne ko kuwa? Ita suka yi a motar, dama zan ya daɗe da yin bacci a cinyar shi. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka fara hango gari. Amal tana ganin sun kusa shiga garin, ta ji gabanta ya fara faɗuwa. Haka wancan time ɗin ya faru da ita. Gashi this time haka take ji. Addu'a kawai ta fara karantuwa a cikin zuciyarta. A hankali ta ji nutsuwa ya fara samun ta. Amrish sai rarraba ido take a cikin mota tana kallon garin. Kafin su shiga ma yana da kyawu, balle kuma idan sun shiga lalle za ta sha kallo. Sadauki yana kallon titi na tunani aikin me zai fara a cikin garin nan. Kowa da kalar tunanin da yake a cikin motar. Sai da suka iso Welcome to Abuja kafin ya ciro face mask ɗin da ya tanada a cikin aljihun shi ya sanya. Amal tana kallon shi bata magana ba, bata tunanin ko iska ne baya so. Ta yi tunanin ko iska ne baya so, kuma wancan time ɗin ma haka yi, suna isowa ya sa face mask. Bata kawo komai a ranta ba. Gosulo ya yawa a wurin, haka yasa sun kai bayan magariba kafin aka sake musu hanya. Amal ce take fita tana siyo musu abinci da abin sha domin shi ba zai iya ba. Zaina ya tashi shi ma ya sha nono kafin ya koma wurin shi. Bakin wani ƙofa aka tsaya da su bayan sun yi tafiya mai nisa tsakaninsu da Welcome to ɗin. Akwai duhu, shi ya sanya ba su fahimci yanayin anguwar ba har suka sauka a ƙofa. Da taimakon Amrish da direba Sadauki ya samu ya fito daga motar. A hankali yake takawa suka shiga cikin gidan. Direba da Amal ne suka shigo musu da kayayyakin su. Bayan sun ajiye ce zai tafi, Sadauki da shi ya kwana ya ce sam ba zai sam zai tafi ya kwana a tasha ne. Haka ya sallame shi haɗe da yi mishi godiya sannan ya tafi. Gida ne madaidaici da falo uku da kicin ɗaya. Toilet a cikin ɗakin, sai kuma bedroom kowanne a ɗakin. Ba laifi gida yana da kyawu kaɗan domin cikin gidan a filasta yake, ga kuma baranda shi ma an yi filasta. Shigar da kayan su ta ɗakin tsakiya sannan ya ce a shigar mishi da nashi ɗakin farko, wato shi yana falo ɗaya mai ɗauke da toilet a ciki, ita kuma da Amrish falo da bedroom ɗaya. Amrish ce cikin gajiya ta ce, ɗayan ɗakin fa Hamma na waye? Yana tafiya ya ce, za mu nemi tsohuwa mai mutunci ta zauna da mu domin ba zai yi mu zauna mu kaɗai haka kawai ba. Duk sun ji daɗin shawarar da ya yanke. A cikin daren Amal ta kimtsa komai wanda Amrish take ta sulalewa tana gyangyaɗi. Sai da ta shimfiɗa gadon katakon da yake a ɗakin sannan ta goge ɗakin, duk da babu datti, da alama dai ba jima da fita a gidan ba. Ɗakin suka je da Amrish ɗin, duk da ba ta komai amma tana taya ta da hira har ta gama kimtsa mishi sannan ta je falon. Ya ce ta ce da shi ya bata zan za su tafi sai da safe. Ko kallonta bai ce, a nan za mu kwana da shi dan ina tsoron kwana ne kaɗai. Ya magana babu wasa a fuskar shi. Amal so take ta kunshe dariyar da yake so ya subuce mata, da sauri ta toshe baki. Kallonta ya cikin haɗa fuska ya ce, dariyan wa ke so ki? Da sauri ta danne, a'a ni fa ba dariya nake yi ba. Ke kin maida ni sa'an ki ko? Dan kin ga kwana biyu ina dan sake muku fuska shine kike son ki shiga ki raina ni ko? Sa'an ku ne ni? Sanar da kai ta ƙasa ta ce, idan ba mu wasa da kai ba matsayinka na yayan mu ba, dawa kake so mu yi wasa Hamma Sadauki? Kishi ne yayi sanyi. Da sauri ya dukar da kan shi ya fara taka har wurin yana cewa, Amrish ta ka mishi zan. Ɗaukar zan ɗin Amrish ta bi shi da shi. Sai da ta kwantar da shi kafin ta ce, sai da safe. Allah ya tashe mu, shine abin da ya faɗa. Tausayin ƙannan nashi na ɗarsuwa a cikin zuciyar shi. Wannan kenan. Bil, gobe su Nadiya da Asiya za su shigo Abuja. Haba dai, ya faɗa na ɗan danna laptop ɗin shi. Gefen shi kwaf ɗin kofi ne yana kurɓa kaɗan kaɗan yana ci gaba da danne danne a laptop ɗin shi. Ɗauke laptop ɗin ya daga gaban shi ta ce, haba Bil, ina magana kana ji na sai dai kawai ka ce min haba dai. Magana fa nake akan fitsararrun yaran kanwar Amme, gobe za su zo kuma na ji Amma tana cewa za su daɗe a nan ko kuma ma ta riƙe su a wurinta. Kuma mun fi kowa sanin fitsara da rashin kunyar yaran. Dala ta ƙila ki ba laptop ɗina. Daga nan sai ki ta hayaniyar naki ina ji. Ni ce ma nake hayaniya? To ba zan ba da ba. Tashi ka kwata. Tashi zai fara kwatan laptop ɗin ta ce, o kwatar za ka yi da gaske? Ka manta na girme ka kuma ina da aure? Me yasa ka raina ni ne Bil? Dala ban san hayaniya har kin sa kaina ya fara ciwo wallahi. Ki bani please na gama tura project ɗin nan. Kina ganin ko a gaban mijinki ba zan iya ƙwace abuna ba ne ba? Wallahi baka isa ba. A ce mutum ba shi da magana, kullum hankalin shi akan kasuwanci da hanyar samun arziki. Kaga irin kuɗin da Allah ya hore maka tun kana yaro, hakan bai ishe ka ba? An faɗa miki kuɗi yana isan mutum ne? Ki bani nan kafin na ɓata miki rai wallahi.
To za ku fara ko? Za ku fara abin da ba kwa minti 10 a zaune wuri ɗaya sai kun yi ko? Ko a ce kuna yaya da ƙani amma ba kwa kwana ba kwa zama ba ku yi faɗa ba kwata-kwata? Amma ce take sakwa daga off, hannunta riƙe da twins nata, ta sha wani farin leshi, ta yi ɗauri mai kyau, jikinta ya ƙara kyawu sosai. Sakin Aƙila ya nufi wurin Amma ya karɓi Hanif da yake miƙa mishi hannu. Sama ya ɗaga shi yana dariya. Yaron ya fara wayo, sai Hanifa ce har yanzu bata wani girma ba balle wayo. Amma yaran a marmari suke, sun biyo Amma, jikinsu kamar madara. Ranar za mu tsaya sai.